Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da bibiyar wannan tasha ta ta New Africa TV Hausa a duk faɗin duniya, muna muku barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Guzurin Azumi. Shirin Guzurin Azumi shiri ne wanda ya tattaro bayani ko kuma yake tattare da bayanai da kuma shawarwari akan wato lafiyar jikin ɗan adam da kuma yadda mutum zai tafiyar da azuminsa akan shawarar likitoci. Kamar yadda muka sani, jiya mun tattauna akan bayanai na wato mutum wanda yake da ciwon ulcer. Muna kan wannan gaba, lokaci mana halin shi. Insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ciwon dai ulcer, kamar yadda muka faɗa, akwai abubuwa da dama da sukan kawo shi, inda muka kawo misali akan shan taba ko kuma ita wato ƙwayar cuta ta bacteria Helicobacter pylori, ko kuma shan magunguna kamar misali aspirin da sauransu. Muka kawo bayanai akan alamomi da mutane sukan samu dangane da wannan ciwon. Shawarwari akan mutum ya yi azumi ko kar ya yi azumi ya danganta daga likitanka. Za ka je inda likitanka kafin ka yi azumin ka tambayi shawara. Shin za ka iya azumi ko ba za ka iya ba? Likitanka shi zai tabbatar maka da cewa za ka iya azumi ko ba za ka iya ba. Inda shi ya san cewa kana kan shan magani ne ko kuma rashin lafiyar naka ba zai barka ko kuma ba zai baka damar ka iya yin azumin ba. Saboda lokacin da ya zamanto cewa babu abinci a cikin ciki, zai zamanto cewa wannan sinadari na hydrochloric acid yakan iya zuwa ya taɓa maka wato wannan ciwon, sai ya fama maka shi. Yana daga cikin shawarwari da za a ba wa mutum wanda ya ce zai yi azumi kuma yana da ciwon ulcer, ya zamanto cewa ya fara shiryawa tun daga lokacin yin sahur ɗin shi. Lokacin da za ka yi sahur, akan buƙaci ka ci abinci wanda yake zai daɗe a cikin cikinka ba tare da an fitar da shi ba. Kamar me? Kamar irin abinci wanda yake carbohydrate haka. Tuwo ne, shinkafa ce, taliya ce, indomie, biredi, gumba da dai sauransu. Ana kuma so ka guji duk wani abinci wanda yake yana da yaji ko kuma yana da wato yawan gishiri sosai, ko kuma duk wani abu ko abin sha ko abinci wanda yake yana da acid a cikin shi ko kuma yana da gas. Duk wani abinci wanda ya zamanto cewa yana da acid, to yakan iya taimakawa wancan hydrochloric acid ɗin da yake cikin cikinka sai ya fama maka ciwo. Kamar irin lemu, lemun tsami ne ko kuma lemu mai zaƙi. Dukkaninsu kowannensu yana da wannan acid ɗin a cikin shi. Haka zalika za ka guji wato duk wani abun sha wanda yake yana da gas a cikin shi, kamar irin su Coca-Cola, su Fanta, su Pepsi, Sprite, 7 Up da dai sauransu. Dukkanin waɗannan ba abinci ne wanda yake zai baka lafiya ba. Hasali ma za a yi saurin wato fitar da su daga cikin cikinka saboda ruwa ne. Baya ga haka, jikinka wato ƙarfi ko kuma in ce shuga da yake cikinsu simple sugar ne, wanda kuma wannan simple sugar ana saurin wato tafiyar da shi ko kuma a mayar da shi kitse nan da nan. Yana daga cikin shawarwari da za a ba wa mutum ya sha madara. Madara tana ɗaya daga cikin abubuwan da sukan taimaka a shimfiɗar wato ciki. Za su je su rufe wannan ƙurjin, su hana wannan hydrochloric acid ko kuma duk wani acid ma da mutum zai ci ko kuma abinci mai yaji da mutum ya ci, za su rufe ya zamanto cewa baya taɓa wannan ƙurjin. Sai ka ɗauka tamkar kana da jin ciwo a hannunka. Jin ciwon nan, idan ka ɗauko lemu na tsami ko ka ɗauko yaji ka barbaɗa ko gishiri ka same shi, sai ka ji me za ka ji? Tabbas za ka ji cewa akwai ciwo. To haka shi ma wancan ciwon na cikin ciki ko kuma ƙaramin hanzanya haka yake, baya buƙatar waɗannan abubuwa. To jama'a, a nan muka zo ƙarshe, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji ci gaban wannan tattaunawar tamu, inda za mu kammala tattaunawa akan mutane waɗanda suke da ciwon ulsa, mu shiga bayani akan mutane waɗanda suke da cutar hawan wato cutar sukari. Idan Allah ya kai mana rai da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.